Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Jordan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Sadiya Adam, Batul Adam, Hadiza Adam, suka sadaukar da shi ga mahaifinsu. Allah ya ji ƙansa ya masa rahama. A baya mun tsaya ne a inda duk sai jikin Ummi ya yi masifar sanyi, musamman yadda Khalil ke ƙalubalantar hakan. Har ya gama cin abincin ya bar falon, Ummi bata bar gurin ba. Ganiyu, ka fahimce ni, na gaji da halin Safina. Idan muka samu matsala da ita, a madadin ta mutunta ni, sai zagi na. Haba Ganiyu, yaushe zan yi ƙima a idanunta? Zan rabu da ita, na kuma yi haƙuri kafin Allah ya bani wacce ta fi ta. Shiru ya yi yana jin abin da Ganiyu yake gaya mishi. Murmushi ya sannan ya ce ba dai Safina ba, don ba ta da sauƙi kawai zan haƙura da ita ne. Komai Ganiyu ya gaya mishi ya sanya hannu a goshinsa tare da lumshe idanun shi kafin ya ce shi kenan. Amma ba zan ci gaba da jin cin kashin da take min ba. Wallahi Ganiyu, Safina ta fice min a kai. Sam ba na jin ta kamar yadda nake ji da. Shiru ya yi sannan ya ce, ba wai ba na son ta ba ne, kawai ta fice min a kai ne. Wallahi da gaske nake, ta raina ni sosai. Na gode sosai da shawarar da ka bani. Kashe kiran ya yi sannan ya ajiye wayar, ya kalli bakin ƙofar da Khalil ya shigo. Murmushi ya yi sannan ya ce shigo mana. Zama ya yi sannan ya kalli Ashraf ya ce, na san ba ta kyauta ba, amma don Allah kar ka juya mata baya. Insha Allahu ba za ta kuma ba, don Allah. Wani iri Ashraf ya ji a ranshi. Anya ku ta san yadda Safina suke son zaman su kuwa? Ba damuwa. Ukraine, haba Didi, mijinki kika zaga fa. Me ya laifin Ashraf dan yana son ki? Kike wulaƙanta shi. Tabbas baki san darajar aure ba. Yin auren kike kawai, baki san haƙƙin shi a kanki ba. Shi yana ƙoƙarin kare kimar shi a idanunmu, amma ke kina zubta baki. Yanzun abin da kika yi ya dace kenan? Ki zauna kina zagin shi kamar kin samu ɗanki? Haba Safina. Ina ilimin ki ya tafi? Don haka ki kira shi a gabana ki kuma ba shi haƙuri. Wallahi haƙurin da ya yi da ke in ni ne ba zan iya ba. Kina ganin Safiya ita da gaskiyarta ma, amma ita ke bani haƙuri. Ku mata kuna da matsala. Da zarar namiji ya nuna muku ya haura bishiyar kace a kan son ku, to a lokacin kike jin wulaƙanci a ranki da tijara. Ke ce ki ce mishi munafiki, gulmamme, mugu. Haba Safina. Idan shi zai mutu don ke, me yasa ke ba za ki yi sumar shi ba? Kin zauna kina zagin mutum mai daraja don kin ga yana auren ki. Haushi ya fita daga ɗakin ma. Ban kira Ashraf ɗin ba. Ba Dudu ta zaga ba, amma ji yake kamar ya rufe ta da duka. Cikin masifa yake cewa, don Allah me ye amfanin haka? Daga namiji ya raba shimfiɗa da ku sai ya zama mara daraja? Ai ko don yaran shi ta mutunta shi, amma ta zauna ta zage shi tas. Inda yake shiga ba nan yake fita ba. Abin da ya faru kuwa, Ummi ce ta kira shi ta gaya mishi ya yi wa Safina rashin mutunci, sabida tozarta Ashraf da ta yi. Ko ba ta gama shiri ba, ta dawo gida. Na yi kuka har na gode wa Allah saboda surutun da Dudu ya min ya bani haushi. Ina ƙoƙarin kiran Ashraf saƙo ya shigo min. Ni kika tozarta ko? Safina in ce ni kika wulaƙanta. Wallahi tun da yaron nan ya zo bai taɓa min maganar yana neman ki ba. Yana dai zaune a gidan, wallahi ki gaggawar neman yafiyar shi. Idan kika mutu ba tare da neman yafiyar shi ba, kin san sakamakon. Kukan da nake ne ya tsananta sabida tsoro, don wallahi ina da matuƙar tsoro. Don haka na shiga neman shi. Kira na shiga bai ɗauka ba, har ya yanke ban haƙura ba na kuma kiran shi. Yana ɗauka na fashe da kuka. Don Allah ka yi haƙuri, ba zan kuma ba. Wallahi ba kai na zaga ba, kaina na zaga, ka yi haƙuri ba zan sake ba. Sautin murmushinsa na ji, har sai da tsigar jikina ya miƙe na ce ka yi haƙuri ka ji? To Safina, gobe ma ba shi zai hana ki ce min mugu azzalumi ba. Ke ko kunya ba kya ji idan kika zage ni? Ba ki san kimar ki ce take ragewa a idanuna ba? Na rasa muguntar da na miki. Idan sabida raping ɗinki da na yi ne to ina ba ki haƙuri, ban taɓa zina ba.
Kuma abin da ya faru tsakaninmu ƙaddarar mu ce. Ban san me kike so na yi miki ba, amma ki yi haƙuri, ba zan takura ki ba. Tunda ba kya son zama da ni, zan ajiye miki saƙo a gurin Ummi. Za ta baki, shi kenan? Idan dan Allah ka yi haƙuri, ba zan kuma ba. Kashe kiran yayi kamar doluwa na bi wayar da ido, hawaye na sauka a idanuna. Me yasa nake haka? Ni kaina abin na damuna. Allah ya bani mijina ni ɗaya, ba mijinmu ba. Amma na gaza fahimtar shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga hallaka da ƙafana. Zai kai kaina wutar jahannama. Manzon Allah ya yi gaskiya da ya ce mafiya akasarinmu mata 'yan wuta ne. Ga shi nan garin rashin kaina da ɗaga murya na sama da mijina, kuma ya nuna min zai rabu da ni. Na shiga tashin hankali sosai don cikin lokaci ƙalilan jini na ya hau. Kafin wani lokaci na fara haki. Kasancewa shekaruna suna ja kuma wannan cikin yana matuƙar bani wahala. Dan damuwa kaɗan zan yi cikin ya ƙume min, wato ya cure a guri ɗaya. Da ƙyar na rarrafa na fita, su Affan da Afla suna wasa. Gani na Affan ya yi ya sheƙa a guje ya kira iyayen shi. Ai dukansu suka fito. Komawa ɗaki Dudu ya yi ya ɗauko kayan aikin shi ya shiga bani taimakon gaggawa. Har zai saka min ruwa Sofiya ta ce mishi, "Dakta, kar ka sa mata drip, ka manta wancan zamanta a asibitin? Tana da diabetes na ciki, kar ka sa mata ruwa saboda wannan akwai glucose. Na gode da kika tuna min," ya ce mata. Ƙarshe dai asibiti ya kai ni, ya kuma kira Ummi ya gaya mata, sannan ya kira Ashraf ya gaya mishi. Da ƙyar ya wayi gari don barci ɓarawo ne ya ɗauke shi. Gari na wayewa bai kai ga yin haske ba ya bar gidan bayan ya yi wa Khalil bayani. Jikin nan nakan za a ce da sauƙi tunda babu halin tafiya, sai dai a tura ta a keke. An sallamo ta zuwa gida, kuma an zuba mata masu kula da ita. Bata cika magana ba, amma kuma ba ta cikin wani mugun yanayi. Don takan faɗi abin da take so. Sai da na yi awa 2 sannan na farka, lokacin dare ya yi sosai, ɗakin ba kowa. Banɗaki na shiga na yi alwala. Na zo na gabatar da sallah. Ina idarwa na jima ina addu'o'i kafin na miƙe na kwanta a gadon. Ina kwanciya ban kuma farkawa ba sai da gari ya waye. Jin hannun mutum ya riƙe hannuna ya sa ni buɗe idanuna na tsira mishi ido. Ashu, ɗago kai ya sannan ya zare hannun shi ya ce, "Ya kike ji? Ko za mu wuce Rasha ne don can za su fi baki kulawa mai kyau?" Zan yi sallah tukun. Zare min hijab ya yi sannan ya koma banɗaki ya ɗauko ruwa a cikin wani bowl na silba. Ya kawo min na wanke hannun, sannan ya koma ya kawo min wani na yi alwala sosai. Ya zo ya buɗe abin sallah ya sake shimfiɗa min. Na yi sallah. Ina idarwa sai ga Dudu. Sun gaisa tare da tambayar shi ya muka tashi. Kallon shi na yi sannan na ce, "Yaushe ya taho?" 3:30 ya shigo ƙasar ya kuma kira ni, shi ne na je na ɗauko shi. Sunkuyar da kai ne, kunya na ɗawainiya da ni, sun fita da Dudu. Can sai ga su sun dawo. Kallo na ya ce, "Za ki iya takawa ko na ɗaga ki?" Zan iya tafiya da ƙafata. Ko da muka fita a hankali muke takawa har gurin motar Dudu. Ko da muka isa gidan, kayan mu Dudu ya haɗa mana muka bar Ukraine. Shi ya kai mu airport, tunda muka shiga ya ɗauki 'yar shi suka shiga hira. Ban kuma gane kanshi ba. Sai dai idan ya ga na juyar da kaina ko na yatsuna fuskata ya ce, "Lafiya? Ina ke miki ciwo?" Babu, shi ne amsar da nake ba shi har muka shiga Rasha da ƙarfe 2 sabida babu nisa tsakaninsu. Bilal da Ganiyu suka zo ɗaukar mu. Tunda muka isa ya bani dama na yi abin da raina ke so ta hanyar nisanta kanshi da ni. Hakan ba ƙaramin ciwo ya yi min ba. Ta yaya zai juya min baya? Haka ne ta bin shi yana juya min baya. A gurin Umman Bilal nake samun sauƙi. Ban san yadda zan yi da Ashraf ba don ko irin sumbatar da yake yi a goshin nan babu. Kuma sai ya tsaya na sha magani kafin ya koma inda yake. Abla kam ba na ganin ta sai ta ga dama take zuwa gurina. Sosai na shiga damuwa don na tsani shariya, ko na ce mun tsani shariya, don shi ma baya son haka. Amma idan na duba girman laifina sai na kwantar da kai. Muna zuwa asibiti ganin likita sabida shuga na da yake yawan hawa. Don duk bayan 15 hours yake hawa. Akwai ranar da ya hau sai da na daina gani, Allah ya taimaka yana ɗakin nan. Zan sauka daga gadon kenan na tafi zan hantsila ya kamo ni. Wallahi ban taɓa ciki irin shi ba. Iya wahaltuwa na wahala da cikin wannan dalilin ya sa na koma asibiti da zama. Ba na ganewa komai. Ga sabon laulayi a cikin wata 6 zuwa 7. Tunda Ashraf ya ga haka ya samu likitoci a kan a min aiki. Kiran Ummi ne na gaya mata, ita kuma ta kira Ashraf ta ce don Allah a dakatar da haihuwar haka.
Sabida yawan haihuwar ya yi shi ya haifar min da ciwon shuga, shi ya sa ta ce a haƙura da haihuwar. A ranar Laraba aka ciro min yaro na ɗan ƙarami da shi sak Ashraf. Lokacin da aka fito da bebin aka kawo musu, ƙin karɓa ya yi yana kallon nurse ɗin da ta kawo bebin, da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Ina matata?" Sunkuyar da kanta ta yi cikin sanyin jiki ta ce, "Tana ciki, sai dai muna kokawar dawo da numfashinta ne, don yana ƙwacewa." Kamar wacce zai buga ta da ƙasa ya yo kanta. "Ina matata na ce?" "Ka yi haƙuri sir, muna bakin ƙoƙarinmu a kanta." Shigewa ta yi ta bar shi a gurin, sai Safa da Marwa yake, ko kallon yaron da ke hannun Ganiyu bai yi ba. Suna tsaye nurse ɗin ta kuma fitowa ta amshi yaron ta shiga da shi. Sannan ta koma ciki. Bayan mintuna 12 ta kuma fitowa da sauri. Gabaki ɗaya sun birkita wa Ashraf lissafi. Don kaiwa da komowar da suke kaɗai ya isa ya tabbatar masa Safina tana cikin wani hali. Zama ya cusa hannuwan cikin gashin kanshi yana jin tashin hankalin da ya ci ƙaniyar wanda suke ciki. Kuma abin takaici, duk yadda Bilal ya so su mishi bayani ba su kula shi ba. Haka suka zuba musu ido har suka gama abin da za su yi. Sannan suka fito daga ɗakin, kowannensu fuskar shi a cike da alhini suka fito. Dafa kafaɗar shi likitan ya ce, "Ka yi haƙuri." Ya wuce shi, jikin shi ne ya ɗauki rawa ya ce, "A'a, wallahi ba za ta mutu yanzu ba. Kar ku ce min haka." Ɗakin ya shiga, cikin ɗimuwar da damuwa ya isa gaban gadonta. Ya ƙura mata ido cikin tashin hankali ya riƙe hannunta sannan ya ce, "Me yasa ba na jin komai akan abin da idanuna suke nuna min? Wallahi na kasa gaskatawa wai ke ce a kwance ba rai.
Kin san yadda nake jin ki kuwa? Safina ta, ba haka ta shirya mana rayuwarmu ba. Dan Allah tashi kin ji Safinatu na? Dan Allah ki rufa min asiri kar ki tafi ki bar ni ɗaya. Ina buƙatar ki a rayuwata. Ya jima a kanta yana magana sannan ya yi shiru yana kallon ta. A hankali ya juya zai bar ɗakin dan sai lokacin hawaye masu zafi suka biyo fuskar shi ya ce, "Na yafe miki." Riƙe hannunsa ya ji an yi da sauri ya juya sannan na ce mishi, "Gawata ta tashi." Murmushi ya yi tare da jan kumatuna ya dawo ya rungume ni tare da sakin dariya ya ce, "Me yasa?" Kwantar da kaina na yi a ƙirjin shi na ce, "Saboda ina matuƙar son ka. Fushin da kake yi da ni ne ya ja ni haka, amma ka yi haƙuri." Lumshe idanun shi yayi yana jin farin ciki amma ya kasa nuna min. Sai janye ni da yayi daga jikin shi ya fita. Yana fitowa ya sauke ajiyar zuciya ya ce, Safina ba ta da tunani. Ban ciwon jikinta sai Safina ba ta da tunani. Da ba don ciwon jikinta ba sai na falla mata mari. Dariya suka saka mishi shi kuma ya shafi kwantaccen sajen shi. Can sai ga nurse suka zo suka fitar da ni zuwa ɗakin da zan huta sannan suka min allurar bacci. Sati 3 da cire min yaron da ya ci sunan abban shi, muna kiran shi Arta. Sunan yana ɗaya daga cikin masu rawaito hadisai na Arta bin Ashad. Duk wani kulawa ina samu a gurin mahaifiyar Bilal, don ji yake kamar ta lashe ni. Har muka yi suna bana yin komai sai dai na bashi nono. Ita ke min komai na yaro, a hankali take bani labarin irin wahalar da ta sha da Bilal. Bayan ta yi wa ɗa gashi ta shafe shi da mai, ya shigo ɗakin sanye da manyan kayan sanyi lokacin ana ganiyar sanyi a Moscow. Kuma abin da na fahimta, Larabawa da Turawa ba sa iya jimirin zama inda babu sanyi, sabida yanayinsu. Fita ta yi da Arta da kuma Abla da ta ishe ni da rigima, sai na nuna mata ciwon ta gani. Kallo na yi ƙasa-ƙasa yana lashe bakin shi ya ce, "Saura wata nawa a bani haƙƙina?" Taka nawa ne har inda yake na ce, "Haƙƙinka dole a baka shi matuƙar ina da ƙoshin lafiya. Idan za ka iya bi na a sannu, tsaf na shirya baka." Miƙewa ya je ya rufe ƙofar don ba abin mamaki ba ne mu ga Abla a kanmu. Okushi a gidan tsofaffi idan ka gan shi sai ya baka tausayi, don duk ya motse. Da Uzaif ya zo ya ga inda ya koma, farin ciki ya babu izza babu mulki sai tsoron Allah tare da tsoron duniya. Da Uzaif ya zo su koma gida ya ce, "A'a, a nan rayuwata take, ka yi tafiyarka kawai." Haka Uzaif ya bar shi a gurin amma yana kawo mishi ziyara. A gefen Sarki Ammar kuwa yana gudanar da mulkin shi cikin adalci da gaskiya, kuma yana ƙoƙari sosai akan haka, sai dai sha'anin mutane ba ka iya musu. Watanninmu 3 aka saka bikin Batul da Fahad, Bilal da Sandiya. Duk da Arta ya yi wayo amma sai da Ashraf ya yi ta mita shi fa baya son a je a kwaso wa ɗanshi sanyi. Babu yanda na iya, dole sai da na lallaɓa shi. Kayan ɗaki a nan Rasha na saya, musamman Ashraf ya kai ni na je na zaɓo mata abin da take so. Bayan kwana 3 muka je muka kuma sayo kayan kicin.
Tare da Subaya matar Ganiyu. Duk abin da aka saka mishi lokaci to zai ƙarato. Bikinsa aka fara gabatarwa. Duk wani hidima na ɗaukar hoto Aishu ya ƙi shiga. Har aka ɗaura auren sannan muka ɗibo jiki tare da wasu dangi muka dawo Rasha inda aka ci gaba da biki a nan ɗin. Sai da aka yi kwana 2 sannan suka dawo gida. Daga nan nake aika mata da abinci da kuma abin buƙata. Tsakanin bikin da na su Bilal sati 2, don haka muka je har Jordan. Amma Ashraf ya ƙi zuwa, kuma sai da suka tambaye shi, don sun shirya bikin har da shi. Haka aka yi komai lafiya sannan muka dawo gida. A yanzu na fara fahimtar waye Ashraf, don burin shi a duniya ya kyautata alaƙar shi da kowa musamman na kusa da shi. Muna nan ba mu san abin da ya faru ba ni da Ashraf. ‘Yan damfara sun damfari Abba inda ya samu karayar arziki, ga kuma bashin banki kusan miliyan 70. An ɓoye saboda mu. Ya san halina da shiga damuwa don haka sai ya ƙi gaya min. Sai da ya gama daidaita komai don abin ya bani mamaki. Tafiyar da ya yi ta yi zuwa Najeriya ko da na tambaye shi ce min yayi ba komai. A gefe guda ba zan manta taron alkhairin shi ba. Sabida ya yi amfani da dukiyarsa gurin farfaɗo da mahaifina banda Khalil da ya biya mishi kuɗin makaranta a Spain. Sai Kalila da take nan ya maida ita Novena can Niger Delta. A can take ƙarasa karatunta. Sai sauran yaran gidanmu da ya yi ƙoƙarin sanya musu hannu musamman Abba Lawan. Mijina kenan wanda ya fi kowa sanin wace ce Safina. Da ƙarfe 2 na rana muka sauka a garin Oman, daga nan muka wuce mota muka nufi gidan sarautar Oman ɗin. Mun samu tarba mai kyau a gurin iyayen Natasha, inda suka ba mu kulawa na musamman. Amir yana ganin babansu ya shiga miƙa mishi hannu, murmushi nai, hawaye suka zubo min. Ni ce na riga shi ɗaukar yaron na fashe da kuka ina ƙara rungume yaron a ƙirjina. Su ma iyayenta sai da mutuwarta ya dawo musu sabo. Sai da ya amshi yaron ya ce sai da na ce ban da kuka amma kika buɗe baki kina min kuka. Don Allah ba na so. Gyaɗa kai ne sannan muka gaisa da iyayenta kana na yi musu ta'aziyyar rashin Natasha. Bayan mun huta muka wuce gurin Nanna. Yana riƙe da Arta ni kuma ina riƙe da Amir. Muka nufi fat ɗinta. Tunda muka yi sallama fuskar ta a safe ganin ɗanta. Tana gani na ta ɓata rai. A ɗarare na zauna sannan Amina ya jikinki? Mun same ki lafiya? Can ƙasa ƙasa ta ce lafiya. Me yasa baka gaya min tare da Fatima katun zaki zo ba? Na saka a nemo mata kayan ciye-ciye. To zuwan ba nawa ba ne, zuwan Safina ce ta zo ganin ɗanta kuma ina kyautata zaton za ta koma da shi ta je Kuma ina kyautata zaton za ta koma da shi ta je ta yi hidimar su tare. Shiru tai kafin ta ce ni ma zan bi ku na gaji da zaman nan. Ji ne zuciyata kamar za ta faɗo don tsoro. Amma haka na ɓoye abin a raina na ci gaba da kallon ta. Ko da muka shiga ɗakin shi na sashin shi ƙin kallon shi ne na ci gaba da bawa Arta nono. Murmushi ya sannan ya zauna kusa da ni. Ya saka hannun shi ya shafe ni ya ce, daga Amina ta ce za ta bi mu shine kike fushi? Sunkuyar da kaina na yi muryana yana rawa na ce a'a to me? Kawai tsoronta nake ji. Wannan ba hujja ba ne Safina mahaifiyata ce. Kuma aljanna ta tana ƙasan ƙafarta. Me zai hana ki taya ni na samu shiga? Shiru na yi kuma na rasa ta cewa aljannan mace yana ƙasar mijinta. Aljannan namiji yana ƙasar ƙafar mahaifiyar shi. Dan Allah Safina ki taimaka min na sami shigewa. Gyaɗa mishi kai ne don bakina ba zai iya furta komai ba. Kwana 6 muka yi amma kamar akan ƙaya muka yi shi. Don wulaƙancin nan na ba ta tashi yin sa sai mun kwanta za ta buga mana ƙofa. Har zai fita ya je mata abin da take so ya dawo. Don haka na yi ta ƙoƙarin mu bar Oman. Ashe wasa farin girki. Don muna dawowa da ita ta tsiro da wannan halin. Haka na zuba musu ido ban ce komai ba. Haka lokaci ya ta tafiya ina kuma ƙoƙari na shanye iskancin nan na. Wacce sai da suka yi faɗa sosai da Umman Bilal. Ta ce mata wallahi za ki koma inda kika fito. Ba za ta saɓu ba, ki baro can ki zo za ki ɗaga wa yarinya hankali ba. Me za ki yi da ɗanki idan ta bar miki shi? Ke ko kunya ba ki ji ba? Ba ki ga Bilal ba yadda na wofantar da su saboda ba na son raini? Kuma yarinyar nan tana bakin ƙoƙarinta? Kar ki janyo wa kanki abin da zai dame ki. Na ce a raina Allah ya sa ta ji faɗar ki Umma, tunda ta mata komai ya yi sauƙi. Bayan kamar sati 2 ne da dare fa muna tsaka da raya daren wallahi nan na ta zo ta buga mana ƙofa. Haka ya miƙe ina ji ina gani ban san lokacin da na riƙe shi ba. Muryarta muka ji dole ya zare jikin shi.
Ummi na gani nan zuwa.
Ya faɗa mata cikin wani irin murya wanda yake cike da baƙin ciki tare da damuwa. Ya shiga ban ɗaki ya wanka, sannan ya fita zuwa gurinta. Tura ta a keken ta yi har zuwa ɗakinta, sannan ya zauna a ƙasa. Ita kuma ta koma bakin gado ta zauna. Irin zaman da ya yi sai ya bata tausayi tare da jin ba daɗi a ran shi. Muhammad Ashraf ɗago kai ya kalle ta, sannan ya maida kanshi ya sunkuyar. Ka yi haƙuri. Ni kaina ban san me yasa nake jin ba daɗi ba idan ina tare da Safina ba. Amma na san yarinyar ba ta da matsala. Amma na san yarinyar ba ta da matsala, kawai ina a'a Amina, kawai ki nema min abin da zai kashe ni. Yanda ba zan iya aikata komai ba. Kin ga sai ta yi tafiyar ta, ni kuma na zauna da ke tunda haka kike so. A'a, ni ba haka na ce ba. Haka ne mana Amina. Safina matata ce, ke kuma mahaifiyata ce, to me zan yi miki? Idan ban yi tarayya da Safina ba, zina kike so na je na yi ko me kike buƙata da ni? Shiru ta yi, sannan ya ce ni ɗanki ne, ni ba mijinki ba ne. Babu amfanin kina kishi da matata. Ki yi haƙuri da abin da na faɗa. Iya gaskiyar kenan wallahi. Kina kuma shiga tsakanina da ita Ammi. Zan saka a kai ki inda ba za ki kuma ganin mu ba. Haka za ki rayu a gidan tsofaffi wanda yake Jordan. Na rantse da Allah ba zan fasa abin da na niyya ba. Ke uwa ce, ki zauna a matsayinki. Amina, ki duba Ummin Bilal man. Ko kunya baki ji ba? Ni kawai kika hana na samu nutsuwa da matata. To ga ni, ki yi yanda kike so da ni, shikenan. Tun da ya fara magana take kuka, sannan ya miƙe ya bar ta zaune a gurin. Ya dawo ɗakina ya same ni na yi wanka har na sauya zanin gadon, na koma na kwanta. Cire rigar jikin shi ya yi, sannan ya shigo cikin bargo ya janyo ni jikin shi. Sai a lokacin na saki kuka. Bai hana ni ba har sai da ya ga na yi shiru don kaina, sannan ya lalubo fuskata. Daga nan kuma sai komai ya kunce min. Tun daga ranar bata kuma shiga harkar mu ba, sai ma kame kanta da ta yi. Wai na ce Allah ya sa a ɗore a haka. Bayan shekara 2, Allah ya yi wa Ammar rasuwa ta hanyar hatsarin jirgin sama. Ko da muka je gaisuwa suka riƙe Ashraf, dan dole suka miƙa mishi mulkin shi. Ina zaune riƙe da ‘yar Batul, ma'anar sunan ‘yar Batul Created, sunan mahaifiyar Fahad. Bilal kuma ya sanya wa ɗan shi Asadullah, sunan yaron Aliyu, inkiyar sunan ne Asadullah, wato zakin Allah. A gigice ya shigo ɗakin, ina ganin shi na kalli su Batul, fita suka yi. Na miƙe tsaye na riƙo hannun shi na zauna da shi, sannan na zauna tare da ɗaura kanshi a kafaɗata. Sun mai da kai matsayinka ba, shine kake jin tashin hankali ko? To me a ciki da kake damuwa? Zaɓin Allah ne. Don haka ka amshi tayinsu tun kafin su mana ƙarfi. Na maida abun wasa, sannan na nuna mishi girman abin da suka yi da ya dace, sannan na kuma ba shi goyon baya. Ranar da aka yi addu'o'i ranar aka maida shi kujerar shi na dindindin. Sai dai wannan karon an ga tsarin matashin basaraken. Don komai sai da aka yi zamanantar da shi, aka maida shi boko zalla. Amma batun abin da ya shafi addini yana nan bisa tsari. Bayan shekara 5 kwance nake a jikin shi ba ni da lafiya. Amma dan bakin jaraba sai da ya yi abin da ya niyyata. Sannan ya dawo yana tausaya min. Anya Safina ba ciki ne da ke ba kuwa? Dan na ji kin ƙara armashi. Make hannun shi ne wanda yake kan shafaffen cikina kamar ban juya yara ba. Ko dan ban da jiki ne ya sa haka, oho. Amma a kwana biyun nan na yi ƙiba har idanuna irin na 'yan Chinese ya koma a ciki-ciki. Tabbas ni ma ina zargin ciki ne da ni, saboda kuwa robar bakin mahaifa suka sa min, kuma ba kafe shi ne da ido ba, na ce please Dr. Fahad za ka kira. To mu je mu yi wanka. Kamar na saka kuka haka nake ji, da ƙyar na miƙe ya lallaɓa ni muka je muka fito. Ya kira Dr. Fuad ya zo ya duba ni sosai. Sannan ya tabbatar ina ɗauke da cikin wata 3. Kamar mara gaskiya haka nake ji, don ni na saka a raina na gama haihuwa, shi kuma murna zai sake haihuwa a gidan shi. Abla zan iya cewa shekarunta 7, sai Amir mai shekara 6, sai Arta mai shekara 5. Kuma kana ganin su ka san yaran. Kana ganin yaran ka san konika ne. Kuma mazan ba su da fitina kamar Abla. Wallahi ba ta ji, ga shegen taurin kai da kafiyar bala'i. Idan ta yi haka zane ta nake mu yi ta rigima da abbansa. Har ya ce ni ce na lalata mishi ‘ya da rashin ji. Sai dai fatan shiriya. Kwanci tashi asarar mai rai har za a yi bikin Kalila. Ni ban samu zuwa ba, amma Ashraf ya tafi har su Ganiyu. Ni ce dai Ashraf ya hana. Kwanan su 3 suka dawo, dama abokin Dudu ta aura Dr. Muhsin. Sun dawo suka same ni, na yi ta fushi da su, da za su zo ne aka taho da Hajja. Na ce shi kenan, aljanun batsan sun zo, na ga ta kaina.
Sha'anin rayuwa sosai Nanna ta zuba wa al'amarinmu ido. Har cikin ya shiga wata 9, wannan karon zan haihu 'yan wata 9. Wasa-wasa sai da na shige wata 9 sannan na haifo 'yan mata na biyu masu mabambantar kama, don mun rasa da su waye suke kama. A ranar da na haihu na saka aka juya mahaifar. Har muka dawo gida kallon yaran yake sannan ya ce, wani sunaye ya kamata su ci? Juya idanuna ne na ce mai ban Juya idanuna ne na ce mai band purple sunanta Amatul Islam, mai band pink Amatullah. Da aka yi musu huɗuba, ranar da yaran suka cika 7 aka faɗi sunan, sai da na ga rashin jin daɗi Nanna a fili. Dan ta so a mata takwara, ni kuma na ƙi yarda, dan tun kafin na haihu nake tanadin sunan yaran. Watan mu 5 muka zo Naija har da tazuki na wato Ashraf. Kai jama'a, ina ganin bibiko. Yau ko jela sai haka, mun yi yawo cikin 'yan uwa da dangi sannan muka dire a Maiduguri don mai da Hajja. A jirgi muka haɗu da dakta inda ya nemi yafiyata da na ƙi kula shi sai da Ashraf ya saka baki sannan na yafe mishi. Mun yi kwanaki sannan muka baro Abuja zuwa Jordan tunda Allah ya nufa a can ne zanen ƙaddararmu take. Ina samu Amatullah ta yi bacci na gungura ta can gefe na ce zo na baka labari mai daɗi. Daga nan muka lalace a duniyarmu. Ina zaune muna hira da Batul sai gashi ya shigo ya ce ki zo mun yi baƙi. Miƙewa ne ina mamakin su waye baƙin. Har falon baƙin shi na je na samu ana ta hira wajen maza daban mata daban cikin shiga irin ta alfarma. Duk cikin biyun ne muke kusan shekaru ɗaya da su. Da sallama na shiga matan suka zuba min ido ƙasa-ƙasa na ji wata mai ƙarancin shekaru a cikinsu ta ce, ita ce Sarauniya Safina? I, ita ce. Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, ga Safina ta. Ita ce matata kuma sarauniyata. Juyawa ya yi zuwa gare ni sannan ya ce tawa, wancan mai rawanin buzayen shi ne Maude, amma sunan shi Asadullah Aliyu Haidar na cikin zanen ƙaddarata. Ga matar shi can Wahida, sai wancan ɗan gayen Sadiq. Ga matarsa can Amra na cikin Da Ciwo a Rayuwata, sai wancan ɗan sanda Mansur, ga matar shi can Muwadda na cikin Ina da Buri. Sai babban yayanmu Yunus Mai Nasara na cikin Matar So tare da Maryama Sajida. Ga Soja Aliyu Indimi mijin Mai Nasara na cikin Abadan Da'iman. Sai wancan ɗan ƙwallon golf Abu Turab mijin Alishba, kuma Amidu Daula mijin Jalfari ɗan ƙwallon Real Madrid ne. Sai likitan can da matar shi Khadija. Dr. Mahir na cikin 'Yar Gidan Yadikko. Mai gayya mai aiki Yaya Malam na cikin Matar Malam tare da matar shi Neha. Yauwa, ban gabatar miki da babban abokin Sadiq ba, wato Imran da matarsa Sarauniya Zulja. Amma dukkansu sai dai jinsin aljanu ne, bismillanku. Haka Imran da Zalja suka bayyana sannan aka yi dariya. Suka saka 'yan matasan masu jini a jika, Imamu da Mai Nasara. Murmushi suka yi. Yaman ya miƙe ya ce wai don Allah ya aka yi muka zo nan ɗin nan? Taɓe baki ya Abu Turab ya yi sannan ya ce, mai dambu ita ce ta haɗo mu a nan tun zuwa na ganta a bayan labule. Fito kafin mu baki mamaki. Haka na fito tsamo-tsamo ina zare idanuna Haidar ya fidda bindiga ya ce, daga nan ina za ki nufa? Kallon buzayen nan na yi Asadullah da matar shi Wahida sannan na koma kan Jamfari na ce, ita soja da Magaran da Bauchi zan tsaya. Bayan nan na yi muku alƙawarin ba ni sake gulmar kowa. Murmushi suka yi Imam ya ce ya sunan labarinsu? Zanen ƙaddara ta shi ne labarin Wahida da Asadullah. Sai Mrs. Amidu Daula ƙuruciyar Jamfari. Su kenan akwai Tsuntsun da ya ja ruwa labarin Mahanur. To ina take? Wata budurwa ce ta shigo sannan na nuna musu ita. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode wa Allah da ya bani ikon gama wannan labarin cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Inda na yi kuskure Allah ya yafe mana, inda na yi daidai Allah ya sa mu yi tarayya a kan daidai. Sai kun sake kasancewa da mu a cikin sabon labarinmu kuma ƙayataccen labarinmu wanda za mu gabatar muku da shi insha Allahu.
Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels don samun ƙayatattun labaranmu akai-akai. Kana ku danna mana subscribe ga waɗanda ba su danna subscribe ba domin kasantuwa da tashar kai tsaye.